المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. 25 miladiya.
Wancan watan uku ne.
Ne Rabiul Awwal. Mun haɗa a wannan yammaci a munasaba ta karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a dukkan mako. Har yanzu muna nan a surar mu mai albarka, Suratul Qiyama, wanda mun tsaya a ƙarshen aya ta 30 a cikin wannan sura mai albarka. Amma saboda munasabar ayoyin baya da wannan aya ta 31, fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla, za mu karanta tun daga wajen kalla idza balagati taraqi wa qila man, sai Allah ta'ala ya ce.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت أهله يتمطى.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana akan wasu fuskoki za su yi haske a ranar alkiyama domin za su ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wasu kuma fuskoki ne idan ma'ana faufau idan wato idan rai ya kai attaraqi. Attaraqi suka ce wata ƙofa ce da ke tsakiyar ƙirji zuwa ƙarshen wuya, ma'ana an ta zo wuya. Idan rai ya taho wuya, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan ran, kamar yadda Allah ya ce falaula idza balagat, zai fita, ba wanda zai ma magani, ya ma tawayi da ya ma ruqya ya hana wannan ran fita. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi min tabi man wato wane ne wanda zai yi wannan daga cikin likitoci masu warkarwa. Abu na gaba sai kuɗinsu malamai suka ce abin da ake nufi man yarqa bi ruhihi mala'ikatur rahmati am mala'ikatul adab. Na ana magana waye zai tawaida, nan ana magana likitan da zai iya warkar da shi, nan kuma ana magana akan waye zai ɗauki ransa in ya gama fita zuwa sama, mala'ikun azaba ne ko mala'ikun rahama. To duk wannan lokacin babu wannan likitan da zai zo ya yi wannan. Wai shi sa ne ce inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u daf'a durrin qad ata, cewa likita tare da ƙwarewarsa a likitanci da iya sanin maganinsa, to idan fa cutar tafiya ta zo ba wanda zai iya tunkuɗe ta. Yanzu a ga likita ya mutu da cutar da da yana maganinta. An zo da malaria, ya yi maganin malaria, shi kuma malaria ta kashe shi. An zo da hawan jini, ya yi wani maganin hawan jini, amma shi kuma hawan jini ya kashe shi. Sai ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Da mai yin maganin da ake wanda maganin duk sun mutu, da ma mai zuwa ya nemo maganin, da mai siye da mai siyarwa, duka wannan baya hana cewa su mutu. Mana in dai mutuwa ta zo shikenan tafiya kawai za. Kullu nafsin da'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sai Allah ya ce a wannan lokacin wal taffati saqu bisa, da kashi da kashi, ma'ana da ƙauri da ƙauri sun jiyo sun haɗu da juna. Amma wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine bala'i yayi bala'i a wannan ranar, tsanani yayi tsanani a wannan ranar, shine wal taffati saqu bisa, tsanani yayi tsanani. Saboda me? Saboda an zo ɗaukar rai. Abdullahi dan Abbas yake cewa a wannan rana ita ce akhiru yawmin fid dunya, ita ce ranar ta ƙarshe a gidan duniya, wa awwal yawmin min ayyamil akhirah, kuma ita ce ranar ka ta farko a gidan lahira. Fataltaqi shiddatu bishiddati illa man rahimallah. A wannan lokacin tsanani zai haɗu da tsanani sai dai wanda Allah ya wa rahama.
Shi yasa wasu Ikrima ya fassara waltafati saqu bisaq ay al-amru al-azim bil amri al-azim. Mujahid ya fassara bala'un bi bala. Hasan al-Basri ya fassara ya ce saqaka idal tafata, mana wato ƙaurikan guda biyu idan sun juyo lokacin da za a nannade su a cikin likkafan. To sai Allah ya ce ila rabbika yawma idhinil masa, zuwa ga Ubangijinka a wannan ranar za a kora mutane. Nan ne gurin kora mutane, shine makoma, kowa nan ransa zai je. Muna gane ha? To kowa nan zai tafi, ko dai mutum ya tafi zuwa ga aljanna ko ya tafi zuwa ga wuta. Allah ya tsare mu da wuta. To wannan ayoyi mun fassara su a jiya, a satin da ya gabata. Ayoyin da muke da su yanzu shine fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla. Shi wannan bawa sai zama bai gaskata, bai imani ba, bai gaskata ba, bai imani da Allah ba, bai imani da annabin da aka dora aka tura masa ba. A wannan al'umma bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai imani da ranar lahira ba. Shine fala saddaqa wala salla, sannan bai yi sallah ba, ba imani ba, ba sallah. Kaga wancan suka ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin hatta atana al-yaqin. To nan ma fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla, sai dai ya ƙaryata kuma ya juya baya, ya ƙaryata ya juya baya. Malam ya ce hada ikhbarun anil kafir alladhi kana fi ad-dar ad-dunya mukaddiban lil haqq bi qalbi. Wannan ana magana ne akan kafirin da ya kasance a gidan duniya yana ƙaryatawa, mana yana ƙaryata Allah, yana ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi a cikin zuciyarsa, sannan yana ƙin yin aiki da abin da aka ɗora, mutawalliyan anil amali bi qalibihi, baya yin aiki da gabbansa, zuciyar ta ƙaryata, gabbansa ba sa aiki. Kaga fala saddaqa zuciya ce, wala salla gabbai ne, walakin kadzaba wa tawalla. Malam ya ce fala khaira fihi batinan wala zahira. Wannan mutum babu alkhairi a zahirinsa, babu a batini, saboda a zuciya bai gaskata ba, a waje kuma bai aiki ba. Shi ko imani sai ya tabbata a wajaje guda uku. Shi yasa suka ce nunun guda biyar ce take jagoranta, take bayyana menene imani. Muna gane? Yace i'tiqadun bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Da haka shi imani ka kudirce ne a zuciya, ka furta a harshe, kuma ka yi aikace. Sannan imani yana karuwa lokacin da ka ƙara da'a ga Allah. Imanin ka yana raguwa lokacin da kai mai lokacin da ka sa kai wa shaytan da'a, ka saba ma Allah, imanin ka yana raguwa. Walladina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suke nemi shiriya, suke ƙoƙarin aikata shiriya, sai mu ƙara musu shiriya kuma mu ba su tsoron Allah. Liyazdadu imanan ma imanihim, dan imanin su ya karu akan imanin su. Amma wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. In aya ta sako, mumini ya aiki da ita, kaga imani akan imani, ta ƙara mai imani kenan. Munafiki ko kafiri, in aya ta sauka ya ƙaryata ta, kaga dama can bai da imani, to yanzu ma an ya ƙara rashin imani. Shine fala saddaka wala salla walakin kadzaba wa tawalla. Tare da wannan kuma thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Shi wannan dan adam din sannan ya tafi zuwa ga iyalansa, yatamatta, yana takama, yana takama. Ka san ba wanda kai kafiri jiji da kai, shi yana ganin kawai ya kai. Shi sa wani da ya zo, wani yana bin sa bashi, musulmin nan ya zo neman bashi a gurinsa, ka biya ni bashi na. Ya hana shi, ce ba zan biya ba, kuma in na je lahira ma saboda matsayina za a bani wasu ƴaƴan, za a bani wani kuɗin. Wannan wani irin fahimta ce? In banda takama da jiji da kai, ka ci kuɗin wani kuma ka ci in ka je lahira ma za a baka lada kuma za a baka yaya.
Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, sai ce attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Bani labari ba ga wannan ba da ya kafirce wa ayoyinmu, ya ce in an je lahiran ma la utayanna malan wa walada, za a bashi dukiya da 'ya'ya. To sai Allah ya ce attala al-ghaiba, ko shi da yake faɗa wannan maganar gaibi ya leƙa ne? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko sun yi alƙawari da Allah cewa Allah haka zai masa? Wannan da awasa ce kawai. Wannan ayar ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke koyar da jadal, tattaunawa game da addini. So da yawa wani sa'in ka zo kana tattaunawa game da addini, ba za ka ce ai ga aya, ai ga hadisi. A'a, ilzami za ka yi mutum, tambayar mutum za ka yi. Tambayi mutum, sai ka mai tambaya a cikin fatawarsa, a cikin maganar da ya a nan za ka mai tambaya. Muna gane ha? Wani ya zo ce ga wani shehi yana ganin annabi kullum. To tambaya, sahabbai suna gani? Akwai riwaya cewa ga wani sahabi ya ga annabi bayan yayi wafati? Akwai riwayar cewa matan annabi sun gan shi? To yanzu kenan wannan yana nufin shi ya fi sahabbai matsayi, ya fi matan annabi matsayi? Shi yasa shi yanzu yana iya ganin annabi a fili, amma su ko ba za su iya gani ba? Daidai yake da wanda ya ce ma ya ga Allah, sai ka tambaye shi da shi da Annabi Musa wa ya fi wani? Tunda ya ce ya ga Allah, to da shi da Annabi Musa wa ya fi wani? Ka san da ya san Annabi Musa ya gan shi ya fi shi ko? To amma ya ce rabbi arini anzur ilayk, ya Ubangiji nuna mun kai in ganka. Me Allah ya ce mai? Lan tarani, ba za ka taba gani na ba, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Da haka haske ya gani, amma dutsen ya digargaje, Annabi Musa ya faɗi su ma. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk. Da ya farfado ya Ubangiji na tuba, ni ma ina daga cikin farkon musulmi, ina daga cikin musulmi. To da haka wani abu ba aya ko hadisi kake buƙata ba, tambaya za ka yi mutum da kansa sai ya karyata kansa. Da Allah mun gani? To wannan bawan Allah ya tafi zuwa ga iyalansa kuma yana takama, ga ba imani a zuciya, babu a harshe, babu a gabbai, amma zai yi takama. To me na suna takama? Ai muminai ne inda za su yi takama ba dan addini wanda suka kaskantar da kai ba, su ne za su yi takama dan su suke da alaka da Allah. Su ne Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala adh-dhulumat wala an-nur wala adh-dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Su ne Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Su ne ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Haka ba za ka hada su ba, amma sun musulunci ya ce su kaskantar da kai. Har addini ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Gidan aljanna ba a ba mai girman kai, sai wanda yake kaskantar da kai, amma shi tafi yana takama. Gashi kuma la himmata lahu wala amal, ba shi da wata himma ta imani kuma babu aiki. Mai irin su ne Allah ya ce wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Su ne Allah ya ce innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur. Sai Allah ya ce bala inna rabbahu kana bihi basira. To da haka ne mai wannan yake nunawa, kai abin da ake so shine ka gaskata kai imani. Abin da ake so ka ringa sallah, kar ka dinga ƙaryata saƙon Allah ko da a aikace kana juya baya. Ba a ƙaryata, wato ba kar ka yadda ka ƙaryata saƙon Allah, kai imani da shi. Sannan wannan addinin musulunci yana nuna mai kaskantar da kai. Dan adam ya zama yana da kaskantar da kai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da kankan da kai zai koya zai ƙara wa mutum face ɗaukaka. In ne za ka kankan da kanka, to Allah maɗaukin sarki zai ɗaga ka. Amma in za ka nuna ka isa, to Allah zai ƙasa da kai. Shi sa rayuwar mutum da gobe dole mu zama mutane masu kankan da kai. Allah ta'ala ya hore mana kankan da kai. Sai Allah ta'ala ya ce
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da shi aula laka fa aula. Mana wannan azaba ta cancance ka, azaba ta cancance ka. Sannan Allah ya ƙara cewa thumma aula laka fa aula, sannan azaba ta cancance ka, azaba ta cancance ka. Anan malaman tafsiri suka ce aula laka na farko shine magana, fa aula wannan taukidi ne, mana anta ahaqqu bil azabi, kai ne kafi cancantar azaba, fa aula kai kafi cancantar amma azaba. Malaman tafsiri suka ce wannan razanarwa ce da kuma alƙawari na narkon azaba wanda yake mai ƙarfi min Allah ta'ala lil kafir bihi almutabakhtir fi mashiyati, ma'ana ga kafiri almutabakhtir fi mashiyati. Wannan razanarwa ce da narko na azaba mai ƙarfi da Allah ga kafiri wanda ya zama yana da takama a cikin tafiyarsa da kuma cikin rayuwarsa. Shi yasa Allah ta'ala Luqman Hakim daga cikin nasihar da yawa ɗansa sai ce wala tusa'ir khaddaka linnas, sai ce wala tamshi fil ardi maraha. Mana kada ka ringa kauda fuskarka, kuncinka daga mutane. Mutane suna magana kana wulaƙanta su, kada kai wannan. Kada ka ringa tafiya kana takama kana alfahari, ba a yin wannan. Za ka yi tafiya ne tafiya ta daidai da daidai, tafiya ta daidai da daidai. Za ka yi rayuwa ne rayuwa ta daidai da daidai, babu girman kai, babu jiji da kai. Shi mutum mai hankali, duk abin da Allah ya baka, to Allah daga darajar ka zai da wannan abu in ka yi abin da Allah yake so. Misali yanzu abin da muke gani na zahiri na ɗaukaka, ilimi yana daga ciki. Idan ilimin ka ya ji aka kai girman kai ka saba dokar Allah, Allah zai ci kuikuye ka da wannan ilimin naka gaba ɗaya saka wutar jahannam. Domin Allah ya ba mu labarin wani mutum a cikin suratul A'raf, malami ne. Watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruk yalhath ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. Allah ce ku ba su labari, ka karanta musu labari wanda muka bashi ayoyinmu sai ya zare. Al-insilak shine kamar fiɗa, kaga za a fede dabba fatar a nan, dabbar a nan, to haka ayoyin sun yi nan shi yayi nan. To daga nan sai shedan ya bi shi, sai kasance daga cikin halakakku. Allah ya ce da mun so sai mu daga darajarsa da wannan ayoyin. Ta yaya? Ta hanyar zama mai kankan da kai, mai biyayya ga Allah. Sai dai walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya karkata zuwa ga duniya. In aka ce akhlada ila al-ard, ma'anarsa shine mala ila dunya. Wattaba hawahu, ya bi son zuciya. Duk wanda Allah ya bawa ilimi ya zo yana takama yana jiji da kai, son zuciya ne. Kaga a nan Allah ya buga misalin sa da kare. Karen da in ya sha ma abu ya lashe ma kwano sai ka wanke su bakwai. Wata riwayar ma wa afiruhu thamina biturab, na takwas ka sa kasa ko ka sa sabulu. To malami ne, Allah ya bashi ilimi, da Allah da kansa ya ce malami ne da ya bashi ilimi. Amma saboda takama da jiji da kai da son zuciya da bin duniya, ga inda Allah ya dashi. Ashe ko da Allah ya ma ɗaukaka ta wani abu, sai ka bi Allah, sannan wannan abun zai zama daraja a wurin. La'alla wani kuɗi gare shi. To kaga ai labarin Karuna kaɗai ya ishe shi.
Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Waftaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil. Kaga duk wannan Allah mai wa'azi, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Ƙaruna fa ƙarti guda uku zuwa tara suke riƙe mu kullun sutan da kuɗin sa yake. Ba wai kuɗin ba. Yanzu a ce ma dala ce, amma kayan ƙato ne guda ɗaya, a samu wani ɗan dakowa ko irin ƴan damban nan masu kwanji, a cika mai mazubi da dala, ka ɗora a kanka, ka tafi gida ka je ka sha sha'aninka. Kaga daga ranar ka zama mai kuɗin unguwar. Ba ka Fir'auna ne an ƙaru ne yake. Amma da ƙarshe da bai bi Allah ba, Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka rufta shi da gidan da dukiyar, muka rufta su a cikin ƙasa. Tarihin sa ya ƙare saboda bai bi Allah ba. La'alla mulki gare ka, cewa man ne kai ko gwamna ne ko shugaban ƙasa, a ko wani mukami da ya gare ka wanda yana cewa eh kana da matsayi a cikin al'umma, to wannan ba zai amfane ka ba sai idan ka yi wa Allah da'a, sai ka kankan da kai, ka nuna kai baka isa ba, Allah ne kawai ya isa. Yanzu Fir'auna da yayi zafin kai a bayan ƙasa yana ya isa, Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Duk wani mai barna, to Fir'auna yana saman shi. Wani gurin ya ce inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah da kansa ya ce inna Fir'auna ala fil ard. Fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa, yayi takama, ya jiji da kai. Saboda jiji da kan Fir'auna fa ya kashe mata, a ya kashe maza, ya bar maza. Kai Fir'auna saboda girman kai ba ce ana rabbukum al'ala, na yadda kuna da ubangijin da ya halice ku, amma ni ne sama da shi. Fir'auna da kansa ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya wulaƙanta Annabi Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kai ya ce ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa aqala ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadiba. Kai ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Wa Annabi Musa wala yakadu yubin. Annabi Musa ne wulakantacce mai ina haka ya ga masa, ya wulaƙanta shi. Malaman tafsiri suka ce daga faɗinsa ana rabbukumul a'la da kuma faɗinsa ma alimtu lakum min ilahin gairi, sai da aka samu shekara 40 ko mashashara bai ba, ko ciwon kai ba, saboda istidrajin Ubangiji. Da haka yana jin ya isa. Kuma ya zo gurin Annabi Musa a ɓoye ya ce ka roƙi Allah la in kashafta annar rijza la nu'minanna lak. Roƙon mana Allah in yaye mana bala'in da muke ciki za mu yi imani da kai. Ya fito kuma ya ce shi Allah ne. Wannan ruwan da Fir'auna ya kuri da shi, sai Allah ya kai shi cikin sa. Tunda bai ba Allah ba, to ga ƙarshen sa ne. Allah ya kai shi tsakiyar wannan ruwan. A lokacin sai Allah, idan Allah zai halakar da mutum, to a lokacin mutum yake zama duk duniya ya fi kowa wauta, saboda bai tare da Allah. Saboda akwai abin da bai kamata kai ba, ina yin abu kaza ai halaka ce. Da haka ya yanke shawarar kashe Annabi Musa. Aka ba Annabi Musa shawara ya bar garin. Annabi Musa da jama'arsa suna fita, Fir'auna ya samu labari da asuba ya biyo su. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, mutanen Annabi Musa suka hango ƙurar Fir'auna da jama'arsa, suka ce inna la mudrakun. Lalle za a riske mu, mu ababan riska ne. Annabi Musa saboda yaqini yana tare da Allah ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ba ko ba haka ba ne, Ubangijinmu yana tare da mu, zai shiryar da mu, zai tseratar da mu. Malamai suka ce sai ga ruwa a gaban su, sai aka Annabi Musa umarni, fa wahayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. Aka mai umarni da kiwon nan ruwan ya dare. Malamai suka ce mutum na ƙarshe na jama'ar Annabi Musa yana gama fita daga cikin ruwa, tunda su ne a gaba. Mutum na ƙarshe na jama'ar Fir'auna ya gama shigowa.
Daga nan aka ce ruwan nan ya dawo ruwa. Ana aka halakar da Fir'auna. To in ba wauta irin ta Fir'auna ba, ai kasan wannan mu'jiza ce. Dukan kogin nan fa aka yi da sanda ya dare, kuma wancan annabin Allah ne, kai kuma kafiri ne. To kaga tun da kaga ya dare, daga nan sai ka tsorata, kace wannan bari ne imani da shi, ko kuma wannan bari na juya baya. Amma duka bai yi wannan ba, saboda shi dan adam yana da girman kai kuma yana bin hanyar da yake so. To wannan su ne abubuwan da zai ringa yi a rayuwarsa, ba ruwansa da gaskiya. Me da me girman kai? Batarul haqqi wa gamtin nas, take gaskiya ne da rena mutane. To daga nan Fir'auna ya halaka. To haka kai ma yanzu in ka zo kana girman kai, kana takama, to lallai wannan shine abin da zai biyo bayan ka. Wannan shine abin da zai biyo bayan ka. Muna gane ha? Kuma wannan ayar ta yi daidai da waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim. Sai ya ce zuk. Wannan tahdidi ne. Zuk, dandani, ai ba zai iya dandana ba. Innaka antal azizul Hakim. Daidai yake da kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Kaga wannan da kafara yake, kamar irin su fa'budu ma shi'tum min duni, da ayoyi irin waɗannan. Sa'id ibn Jubair ɗaya ne daga cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda Imam Nasa'i ya fitar a cikin As-Sunan al-Kubra, yake cewa qultu li ibn Abbas aula laka fa aula. Na tambayi Abdullahi ɗan Abbas, me ake nufi da faɗin aula laka fa aula? Qala, sai ce qala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne ya faɗa. Da ma'ana cewa wannan magana ta sauka ne akan Abu Jahl. Manzo Allah ne ya ga mai aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Mana ka cancanci azaba, ka cancanci azaba, sannan ka cancanci azaba, ka cancanci azaba, ko kuma halaka a gare ka, halaka a gare ka, halaka a gare ka, halaka a gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ya fara faɗa kafin aya ta sauka. To daga nan kuma shine thumma anzalahu ilaihi azza wajal, sai kuma Allah ya saukar masa da wannan a matsayin aya. Shi manzo Allah kawai ya ce mai aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Mana azaba ta cancance ka, ta cancance ka, azaba ta cancance ka, ta cancance ka. Yasa wadansu ma suke cewa abin da ake nufi azaba ta doso ka, ta doso ka, azaba ta doso ka, ta doso ka. Manzo Allah na faɗin wannan, sai Allah madaukin sarki ya saukar da aya, ya tabbatar da ita a matsayin aya alqur'ani. Dan me? Dan shi ya san cewa wannan, dan ya san cewa abin da zai same shi kenan. To kuma wannan, ɗan uwa, shine abin da ya kamata mu lura da shi. Duk girman kan ɗan adam, to ya sani, to Allah zai yi maganin sa. Idan kalli Najeriya mu, halin da take ciki yanzu, girman kai da renin wayan da shugabanni suka yi wa al'umma, shi yasa abubuwa da yawa suke faruwa, da yawa suke faruwa. Ba wata al'umma da za ta yadda kawai a sata a gaba ana kashe ta kawai ta shiru, ko ba ka isa ka fito kai magana ba. Wanda ma ya kamata su yi magana sun ki fito su yi magana, domin wanda suka ya kamata su yi wannan maganar, dole ne shugabanni kar a maida matsalar tsaro a matsayin siyasa. Ba harkar siyasa ba ce. Ana kashe duk ɗan wata kowace irin jam'iyya. Ba matsala ba ce ta faɗan ɗariƙa da Izala. Kowa aka samu za a kashe, za a karɓi fansa a wajensa. Wannan matsala ce ta al'umma guda. Duk masu ai haɗin kai, to a nan ya kamata a yi haɗin kai, a tunkari gwamnati don ya zanto cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Na farko dai mun san cewa waɗannan banditin gwamnati ta fi ƙarfinsu. To me yasa gwamnati ba ta maganin su? Me yasa? Saboda an raina mu? Saboda mu ranmu ba kuma ba ne? Su waye suke yi? Bai kamata a binciko su a san ko su waye ba. Haƙƙi ne na shugaba. In kaga ana magana akan daruriyatul khams a shari'a, su ne a kare wa mutum addini, a kare wa mutum rai, a kare masa dukiya, a kare masa hankali, a kare masa mutuncinsa ko nasabarsa. Wajibi ne wannan. Dole ne wannan gwamnatin da take lafiyar gwamnati dole ne sai ta tabbatar da wannan. Shi yasa za ga abin da ke nuna cewa gwamnati gwamnati ce, to shine a samar da tsaro kuma al'umma su samu abinci.
Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan, ba mu labarin laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, sai ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, sai ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga abinci, ga daɗin zama, shine security. Amma yanzu rai a Najeriya na ɗan arewa ya zama ba komai ba, kuma ga zarge-zarge ana yi, amma an ƙi kuma kan zarge-zargen. Misali, shugaban kansa Katsina ya fito wata magana take ban tsoro cewa kisan da aka yi a Mantau, wanda aka shi mutane 30 da wani abu suna sallar asuba, aka ɗebe 70 da wani abu aka tafi da su, aka tafi da waɗannan mutanen kuma duka aka kashe su, wajen mutane 100 da wani abu. To gwamnan Katsina ya fito ya faɗa, ya ce awa 15 kafin wannan harin ya sanar da jami'an tsaro, amma ba a ji an ɗauki mataki ba, a bari aka kashe mutane 100. Mutane 100 fa. Shugaban ƙasa bai ta'aziyya ba, wato ministan tsaro babba bai je gurin ba, ƙaramin ma bai je ba. Mu suke jagoranta ko kuma dukiyoyin Najeriya suke jagoranta? Gwamnan Zamfara ya fito ya ce ya sayi na'urorin da duk inda bandit zai shiga ya to su ai Abuja da suka bari a kashe mu. Tsakani da Allah. Kuma ina jin office ɗin da ya zarga shine office ɗin NSA, amma sai suka zo kawai suka yi wani political statement, ƙarya yake, ba daidai ya faɗa ba. A'a, wannan bai isa ba. In gaskiya ne ba gaskiya ya faɗa ba, a kai shi kotu ya ƙaryata kansa. Amma in dai ba a kai shi kotu ya ƙaryata kansa ba, wallahi gaskiya ya faɗa. Kuma ya ce yana da hujja. Ka je ka ji hirar, ya ce yana da hujjoji. Na haka abin da zai sa kawai mu yadda cewa El-Rufa'i ba gaskiya ya faɗa ba shine a kai shi kotu ya kasa proving case ɗinsa. To na sai mu yadda cewa haka ne. Amma in ba haka ba, to wannan maganar gaskiya ce. Ko abin mamaki, sai na ga Datti Assalafy da zai wani rubutu. Wai rubutun da ya shine wai ai ma Nasiru El-Rufa'i, ma'anar abin da yake faɗa, wai ma Nasiru El-Rufa'i bai san cewa ana ƙirƙirar 'yan ta'adda a cikin 'yan ta'adda ba don ai maganin 'yan ta'adda. Ana ke yin wannan a kansa. To tsakani da Allah, dokan Najeriya ba ta yadda da wannan. A dunkule, constitution a chapter 4, tuqatta aydihim arjuluhum min khilaf aw yunfa min al-ard. Wannan shine hukuncin su. A aya ta gaba ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. In suka tuba suka ajiye makamin su, to za a yi musu afwa. Amma kun ce kun je kun yi sulhu da su, su kuma sun karɓi kuɗi. Kun ce kun yi sulhu da su kuma ba su kawo makami ba, to ina za a taɓa yin irin wannan? Kuma a samu waɗansu da babu tsoron Allah tare da su, wai su ringa cewa wai ƴan sa kai wai sun fi bandit barna. A gaya mun ran da ƴan sa kai suka kashe mutum 100. Malam, abin da ake so fa ko a tarwatsa arewa ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ilimi, ta fuskar duk wani abu mai kyau, so ake sai an lalata arewa. Kuma an lalata. Kuma so ake a ci mutuncin mu, a wulaƙanta mu. In ba dan haka ba, me zai sa a je a kama mace? Idan an kama matar, wato a gaban mace aka kama fa a gaban ƴaƴanta, aka cire mata kaya, aka cire mata brazier, aka yi zina da ita, aka yi mata fyaɗe a gaban ƴaƴanta. Wannan wani irin cin mutunci ne? Kuma sai ga shugabannin Najeriya wai kamar ba mutane ba, kamar ba ku da tunani irin na ɗan adam, ba ku da tausayin ɗan adam. Kowa abin da yake so shine ya samu kuɗi. Kowa kuɗi. An ƙi a ɗauki matakin da ya dace. Muna da tarin dokoki ba a aiki da su. Muna da doka ta Terrorism Prevention and Prohibition Act, wanda in ka je section 2 ɗinta ya yi bayanin waɗannan bandit ɗin terrorist ne. Terrorist ne su. Amma malam, ba za a yi amfani da doka a kansu ba. Criminal Code, ka karanta daga section 36, wannan 364 har zuwa 371, za ga me yake faɗa. Hakan ka zo cikin Penal Code, abin da yake faɗa, ya magana akan abduction, ya yi magana akan kidnapping, ya yi magana akan armed robbery. Sannan muna da doka ta A state daban-daban, wanda dokan na anti-kidnapping laws ne. Sannan muna da Firearms Act. Duka wannan ba a aiki da su. Sannan a zo a ce mana wai ba za a iya amfani, ba za a iya maganin waɗannan mutanen. To da haka ƴan uwa, duk mutumin da aka zarge shi, in dai da hujja, za mu yi da zargin aka yi masa. Me yasa za a ringa ba bandit kuɗi? Me yasa za a ringa kulawa da su, a ba su abinci, bayan ga mutanen arziki masu sallah da salati, masu karatun Qur'ani suna jin yunwa? A ja ba waɗansu tsinannu la'anannu, waɗansu wanda suka sallama lahirarsu akan duniyarsu. Kuma wallahi shugabannin Najeriya sai sun ji tsoron Allah. Akwai yawmu tubla sara'ir, ranar da Allah zai tona musu asiri. Duk wanda yake benefiting daga wannan kashe-kashen da cin mutuncin da ake wa musulmi, wallahi wallahi akwai ran da Allah zai tona masa asiri. Akwai ran da Allah zai tona masa asiri. Da haka ya zama wajibi a ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace, a daina salwantar da rayukan bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba, kuma a ce ba za a yi magana ba. Wanda kuma kaga akwai mutanen da ya kamata a ce sun yi magana. Kamata ya samu haɗin kai na malamai, kowa ya fito ya yaƙi wannan abin. Dan malamai magabata wallahi ba za su taɓa yadda ana yin wannan buje jihadi ba. Kalli jihadin Ibn Taymiyyah da Tatar. Haka ana zaluntar mutane ne, ana kashe su ba dalili. Lokacin da aka zo yaƙi ma waɗansu suka ce wannan Tatar ɗin ba musulmi ba ne. Ibn Taymiyyah ce in shigo muku gari akai za a yaƙe ku, dole ku yi difa'i. Ai ba hari kuka yi ba, zuwa akai za a kashe ku, to kar ku bari a kashe ku. Amma mu a ringa mana hujumi, ana shigo mana gari, baka da hanyar da zaka zo kai maganin wannan matsalar. Shugabanninka suna da hali, ba abin da suka sai sata kuɗi. To kaga wannan raini ne da girman kai da ba za a iya gaya musu gaskiya ba. Kuma wallahi ina nasiha ga shi mai girma NSA, tsohon gwamnan Kaduna ya yi zargi mai ban mamaki a kanka, wanda duka 'yan Najeriya sun ji. Kuma ansar da aka bashi wannan political statement ne. In ana so wannan abun a tabbatar da cewa ba haka ba ne, to lallai abin da ya kamata a kai shi kotu. In bai proving case ɗinsa ba, daga nan sai mu ɗauke shi maƙaryaci, yana ɓata shugabanninmu. Amma in ba a masa haka ba, to mu mun yarda, mun yarda. Kuma za mu ci gaba da yin mummunar addu'a ta cewa duk wanda yake da sa hannu a cikin kashe bayin Allah da kama su da sanya shi a wahala, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi a cikin wahalar da tafi wannan. Allah ya hana masa kwanciyar hankali. Allah ya hana shi da musiba da bala'i a duniya da kuma lahira. Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka da sifofinka, wato da sifofinka mafiya kamala da sunayenka tsarkaka. Allah, duk wanda ya bari ana cutar da talakawan nan bayan yana da hali, da mai cutarwar da wanda ya bari ana cutarwar, ya Allah ka haɗa su da bala'in da ba su da maganin su har ƙarshen, har abadal abidin, har abada ya zanto ba su da maganin wannan al'amari. Azzalumai kai macuta. Kuma abun mamaki, wanda ya magana shi za a ce za a kama. Kun daɗe ku kama mutane ba, kun daɗe ya mana. Wai wanda ya magana ya ce a zuwa a gyara, wai shine abin da za a ce wai ba a kama shi. To da kamu sai me? Kaga daga kamu fa sai ɗauri, sai kisa. To ba wanda ya isa ya kashe ka ranar mutuwar ka ba ta ba. Ba wanda ya isa. Duk ran da an ce an kashe ka, to wannan ranar Allah ya zaka bar duniya, ko ba kaskanci ba ne. Malam Ja'far an kashe shi, bai ma kai shekara 50 ba, bai fi shekaru na yanzu ba a kashe shi. Ko zai bi shekara 1 ko 2 ba a kashe shi. Malam Albani an kashe shi, dan mai shi an kashe shi, mutane aka kashe. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamun harama lil maut ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu ma yana yaro ba, in ya tsufa dai zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne da dan adam sai ya dandane ta. Wani ya ce lil maut fina sihamun ghairu khati'atin, man fatahu al yawma sahamun lam yafuthu gada. Ita mutuwa wani mashi da take yawo cikin mutane, yau ta tsire wannan, gobe wancan.
Duk wanda yau mutuwar ta zo bata ɗauke shi ba, gobe ta kansa sai ta ɗauke shi. Wani ma ya ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhad. Wai mutane suna son ni mutu, to in na mutu ni kadai ne? Nawa ne suka mutu? Allah shi da mu. Insha Allah ta'ala ce.
An je ƙarshe.
Na?
An je ƙarshe.
Ayahsabul insan.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda. Shin dan adam yana tsammanin a ƙyale shi sasakai ba doka, la yu'mar wa la yunha, ba za a mai umarni ba za a mai hani ba? Haka dan adam yake so? To dan adam a kabarin sa ba za a bar shi kadai ba. Naka a duniya ba za a bar shi kadai ba. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wannan aya shine tabbatar da ranar alkiyama da kuma raddi ga waɗanda suke musata. Domin aka ce za a ɗora ma nauyi, akwai ran da za a bincike ka akan wannan nauyin, kayi ko baka yi ba. To shine Allah ya ce ayahsabul insanu an yutraka sudan. Amma can da ya ce afasibtum annama khalaqnakum abathan. Kaga Allah ya ce kuna tsammanin na halice ku ne dan wasa, annakum ilaina la turja'un, cewa ba za ku dawo zuwa gare ni ba. A'a, na halice ku ne dan gaskiya da gaskiya, shi yasa akwai umarni akwai hani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwati matin. Sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Wai da shi dan adam din bai kasance dugo ne na maniyi yumna da ake zuba shi a cikin mahaifa ba? Wata ƙira'ar tumna, da ake zuba ta a cikin mahaifa. Malam ya ce kanal insanu nutfatan da'ifa, da dan adam ya kasance dugon mani ne mai rauni, min ma'in mahin, daga wani ruwa mara daraja, yuraqu min al-aslab fil arhami, daga cikin tsatso sai a zuba shi a cikin mahaifiya sai ya zama dan adam. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ala qadarin ma'lum. Sai ya ce faqadarna fa ni'mal qadir. Allah ce wai mu mahalicce ku ba ne daga wani ruwa wulakantacce mara daraja, sannan muka sanya shi, fa ni'mal qadirun, ne ce madalla da gwanayi. Shi sa wani gurin ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara. Allah ya ce Allah an ci dan adam mamakin kafircinsa. Wai daga me aka halicci dan adam ɗin nan? Fitowa ba, amma saboda yassarewar Ubangiji sai ga dan adam ya fito ta gurin, shine thumma sabila yassara. To bayan ya zo duniya kuma thumma amatahu fa akbara, sannan kuma zai gama rayuwa a kashe shi kuma a binne shi. To wannan shine dan adam. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudghah fa khalaqna al-mudghata idama fa kasawna al-idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Allah ya gama. Allah ya faɗi yadda ya halice ka asali daga ƙasa, daga baya aka dawo ana yi ta maniyi. Wannan manin za a mai da shi gudan jini, daga nan zai zama mai gudan tsoka, sannan ƙashi, sannan a lulluɓe ƙashin. Aka sauna al'idama lahama, sai a lulluɓe wannan ƙashin da nama. Sannan sai Allah ya mai da kai wata halitta kuma ta daban, ba irin ta cikin ba, ta daban. Kana girma, kana girma, ka zama cikakken mutum. Sai ce ya albarkatu, sunansa ya albarkatu. Wane ne? Shine wanda yafi kowa iya halitta. To amma matsalar duk da wannan halittar da ya ma, thumma innakum ba'da dhalika lamayituna. Bayan duk wannan halittar wata rana sai kun mutu. Kuma bayan kun mutu, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna, sannan ranar alkiyama kuma za a tashe ku a yi mutane hisabi. Shi yasa Allah ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda. Shi dan adam yana tunanin a bashi ne sasakai. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Sannan dan adam ya zama gudan jini, kamar wancan aya cikin suratul mu'minuna, ya zama gudan jini. Daga nan aka halicce shi dan adam, fa sawwa, aka daidaita shi. Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak Fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Haka Allah ya halice ka. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Malan ya ce fasara alaqatan thumma mudghatan thumma shukkila wa nufika fihi ar-ruh. Mutum ya zama gudan jini daga mani, sannan ya zama gudan tsoka, sannan aka kera shi aka busa masa rai. Fasara khalqan akhar, sai zama wata halitta ta daban, sawiyan, daidaitacciya, salimal a'dha'i, mai lafiyayyen gabbai. Sannan aka halice shi zakaran aw untha bi idnillahi wa taqdiri, aka halicci mutum wato namiji ko mace da izinin Allah. Shi sa a nan ma sai ce faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. A dai wannan cikin a nan Allah yake halitta wani asa aka yi su sunfi biyu, mace da namiji. Shi sa ga wata haihuwar in ma sai a baka mai mace, wata kuma a baka namiji. Muna gane ha? Ma'ana dai in an samu ciki, in za a haihu, dole ne zai zama ko dai mace ko namiji, kuma dukkan su baiwa ne. Lillahi mulku samawati wal ardi, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inafan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inafa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Shine faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. To ya ake yi da a cikin mahaifiya ya zama namiji ko ya zama mace? An yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar a cikin hadisin Thauban, hadisin da ke cikin Muslim. Manzala ka'ida ruwan namiji fari ne, amma ruwan mace fac ne, rawaye rawaye ne, ba kala su ɗaya ba. Manzala ya ce idan lokacin da ciki ya shiga, maniyin mace ya shiga mahaifa, maniyin namiji ya shiga mahaifa, wanda ya sama to dan da shi zai kama. In na macen ne yayi sama, to sai ga yaron yayi kama da macen ko danginta. In kuma na namijin ne yayi sama, sai ga yayi kama da shi ko danginsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. In mun kalli hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya mana bayani inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni yawmihi 40 yawman nutfa. Zaka kwana 40 kana mani lokacin da ciki ya shiga. Daga nan zai zama gudan tsoka kwana 40, da gudan jini kai, sorry, kwana 40. Daga nan zai zama gudan tsoka kwana 40. Daga nan za a turo mala'ika. Kana yin wata 4 za a busa rai. Anan ne za ga yaro ya fara motsi a ciki. In kana da mace tana da ciki, wani lokacin za ga dan yana motsi a cikinta, da kai za gani. Daga yana motsa nan, ya dago nan, ya koma nan, yayi kaza, dan yana motsi. Muna gane? Za a busa mutum rai, a rubuta masa ajalinsa da arzikinsa. Shi yasa ba sai ka yi gaggawan neman arzikin da bai dace. In kai haƙuri, Allah zai baka arziki daidai naka. Akan ka'idar nahnu qasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Amma me ya ja muka zama haɗamammu akan haɗamar tara dukiya? Babu abin da ɗan adam baya yi, ba abin da ɗan adam baya yi. Yanzu ka kalli gari irin Kano, gari mai daraja, mutanen cikin masu daraja, garin da yake da malamai, yake da sarakuna, yake da duk wani mutum da kake buƙata babba a Kano akwai shi. Amma in ka duba za ga ba wanda siyasa ce wa illa irin Kano. Duk garin da kaje za ga ana yin zaɓe, wani ya zama gwamna, an daina siyasa, kowa ya je nemi arziki a gurin Allah. Kwanan nan mun yi tafiya mun je Gombe. Wanda ya sauke mu a Gombe kafin mu wuce biyu kwamishina ne. Ba mu taɓa ganin wani ɗan siyasa a gidansa ba. Ba wanda ya zo gidansa. Da zai rako mai samu a hanyar da za mu tafi biyu, shi kaɗai ya ɗauko mu a motarsa, muna cikin motar mu, muna zuwa nan ya ce ku miƙe nan gurin. Ba wanda ya tare shi a hanya na a da lafiya. Balle a zagi wani, balle a ci mutuncin mu. Amma in aka magana sai a ce Kano ko da mai ka zo an fika. Eh, ko kuma mutane abubuwan alkhairi, to kuma kun fi su na hauka. Akwai na hauka kuma. Yanzu wannan rigingimin da ake daidai ne? Ba daidai ba ne. Kuma duk wanda ya zo ya ce ba daidai ba ne sai ya sha zagi. Sai an zage shi. Yanzu kalli abubuwan da suke faruwa. An yi kaza da kuɗi, an yi kaza da kaza, wani ya yi kaza. Mu kullum siyasan mu shine mu binciko laifin ɗan uwanmu mu ci mutuncinsa. Addinin musulunci cewa man satara musliman satara hulla. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah sai ya rufa mai asiri. Kaga mutum yayi laifi, ka rufa masa asiri. Kai ma ran da kai naka sai Allah ya rufa ma asiri. Amma yanzu Kano ta zama duk wanda ya zama shugaba sai an ɗebo wani abu an ce yayi kaza, yayi kaza. Ku kalli dai abubuwan da suke faruwa kwanan nan. Shekara 2 da suka wuce, Ina tafsiri a Kaduna, na yi magana. Na ce abin da aka yi na faifan dala ba daidai ba ne. Abu mutum har office a ɗauko hotonsa, iya da 'ya'ya, iya da 'yan uwa, iya da kowa, kawai a zo a tozarta shi, a ci mutuncinsa akan abin da dukkan gwamnoni ba wanda baya karɓar wannan kuɗin. Duk wanda ya ba da kwangila sai an bashi 10%, 15%, 20%. Kai, a cikinsa akwai mai karɓar 30% ne. Kuɗinmu ne, sun halatta wa kansu. Amma saboda mu siyasan mu ta cin mutunci ne, sai an zubar da mutuncinka a cikin siyasa. To yanzu kuma wanda suka biyo baya su ma ga su nan ana yi musu. Amma da sun yi haƙuri sun bi musulunci dukansu. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Wancan shi yayi ne da irin abin da kowa yake yi da shi aka tozarta shi. To wanda kuma suke yi yanzu, da me ake yi? Da haka ɗan siyasan mu in suna so Allah ya sa su a hanya ta daidai, to su cire gaba da kiyayya, su yi mutane aiki, sannan kuma su daina ƙoƙarin tozartar da junansu. Kai kanka yanzu aka tambaye ka, in kana bin wata hanyar siyasa, aka ce ma shugabannin siyasar a siyasar ku, a ce kai dan APGA ne, kun yi gwamna a Kano, kun yi mataimakin gwamna, kun yi sakataren gwamnati, kun yi kwamishinoni, a ce ma dan Allah barayi ne ko ba barayi ba ne, wallahi baka isa ka rantse ba. Ka san barayi ne. To me yasa zaka ringa cewa wasu barayi bayan kuma barayi ne? Me yasa barawo zai ringa cewa barawo barawo? Ba daidai ba ne. Kar ka yadda ka ci mutuncin wani. A'a, zo kai campaign, nuna ayyukan da kai na alkhairi, mutane su zaɓe ka. Amma duk wanda ya haufa inda ka san an ce mai halal ne cin dukiya, sai ya ɗiba. Kuma daga 99 zuwa yau tun ana sata wani ya saci 100,000 kaza, yanzu an da ana satar malam wani ya saci miliyan 100 kaza, yanzu an dama biliyan ake sata. To ka kenan mutum in ya je federal government kuma da trillion zai ringa sata kenan. A daidai lokacin da kuma ana sa talakawa a cikin musiba, ba abinci, ba tsaro, ba kaza ba kaza, amma ana sace dukiyar mutane. Wasu abubuwan da ake faɗa ba daidai ba ne. Wani ya aikata kaza, wani ya aikata kaza, ko ya aikata, Arfa mai asiri mana. Mu zauna lafiya. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ya ce alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Shin wannan bai zama mai iko akan ya rayar da matattu ba da kuke musu cewa za a tashi ranar alkiyama? Ai Allah ya isa ya tayar da matattu. Da kansa bai ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. To abin da zan rufe da shi wannan ayar ko wannan sura, idan an zo ƙarshen ta ana cewa subhanakallahumma fabala. Ana faɗin wannan saboda hadisin wato Musa ibn Abi Aisha da yake cewa wani bawan Allah ya kasance yana yin sallah a saman gidansa, a bene kenan. Idan ya zo alaysa dalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, shin wannan ba mai iko ba ne akan ya rayar da matacce? Sai mutumin ya ce subhanaka bala ko subhanaka fa bala. Sai ce tsarki ya tabbata gare ka, haka ne, yana da wannan ikon. To sai mutane suka tambaye suka ce daga ina ka ji? Yace na ji shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan an rawaito cewa Abdullahi dan Abbas ma in ya zo nan gurin yana cewa subhanaka fa bala. Naka in ka karanta wannan zaka ce subhanaka fa bala. Amma hadisin Tirmidhi da wasu da suka rawaito idan ka zo ƙarshen suratul Tin ka ce bale wa nahnu ala dalika min ash-shahidin, wannan hadisin da'if ne, nan ba a fada. Amma dai nan ana fada. Duk da wannan hadisin wadansu sun ce hadisi ne a munqati, sai dai Sheikh Al-Albani a cikin sunan Sahih Sunan Abi Dawud ya ce hadisi ne sahihi. Kuma na ga ma malamin mu ya kawo shi a cikin tafsirin sana na wannan a masanin Abdul Bayan. Na ga malama a daidai nan gurin ya kawo wannan hadisi. Ko malam ka san bujumin malamin hadisi ne, tunda ya kawo shi nan ina jin hadisin ya kuɓuta, ingantaccen hadisi ne. Na haka ana faɗa a ce subhanaka allahumma fa bala. Ya yi uwa, abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Idan Allah ya kai mu sati na gaba ko karatu na gaba, za mu tashi a farkon suratul insan. Allah ta'ala ya sa wato Allah ya ba mu lada, ya sa aljanna makoma, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.